Wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa daga mankatar ɗinsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama domin tunatar da kawunanmu a cikin wannan littafi na Athamarud Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello da ke garin Kaduna. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Idan ba a manta ba, muna can ƙarshen shafi na 360, shafi na 360, inda malam ya mana bayani ya tuƙiya inda yake ba mai azumi shawara a babin azumi. Wa yanbaghi lis-sa'im an yahfaza lisanahu wa jawarihahu. Ya kamata, bi ma'ana mustahabi ne ko wajibi ne ga mai azumi ya kiyaye harshensa da gabansa. To a kan sharhin wannan magana, in ka duba can ƙarshe, sai malam ya ce wa khassa shaykhu sa'ima bizikiri. Bayan yayi bayani akan muhimmancin tsare harshe da faɗin yasassun maganganu da abin da bai dace ba, kamar yadda muka yi dogon bayani a satin da ya gabata, sai malam ya ce shehin malamin, ma'ana mai risala, ya keɓance mai azumi da magana da ambato akan cewa ya kiyaye harshensa, ta'akidan lahu, don ƙara ƙarfafa masa. Don me? Saboda ba wai sai kana azumi ba, ga kowane mutum, azumi ko ba azumi ba, wajibi ne ya kiyaye harshensa. Sai ce fayan bagi li ahli fadli was salahi, ya kamata ga mutane masu falala, was salahi, da inganci, an ya ƙillu minal kalami, su kaɗaita magana. Kar ka zama mai yawan surutu, mai shaci faɗi, mai ƙila waƙala, mai ba da labaran ƙanzon kurege, mai yaɗa jita-jita. A rinka taƙaita magana. Sannan ba komi ne kunnenka ya ji za ka ƙaras ba. Matuƙar duk abin da kunnenka ya ji za ka ƙaras, matuƙar ba Alƙur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, ba karatun ilimi ba ne, to tabbas za ka zanto cikin ɗaya daga cikin maƙaryata. Saboda kashi 70 cikin 100 na maganganun da mutane ke yi, ƙarya ta fi yawa a ciki. To kada duk abin da ka ji ka yaɗa. To ballantana kuma yanzu lokacin social media, yanzu nan za a kitsa labari sai a yaɗa a ce wane ya ce, har kuma a ɗauko hoton shi a sa shi, gashi yana magana da siffar shi da komi yana magana, amma kuma ba shi ba ne, kwamfuta ce ta haɗa shi. To in ka ce na ji wane ya ce kaza, shi a yaushe faɗa? Ce wallahi ɗazun nan na gani, ashe ƙarya ne. To da haka a kowane lokaci mutum ya kiyaye harshensa. To ballantana kuma a irin wannan lokacin da ƙarya ita tafi komi yawa. A haɗa hotonka, ga mutum rungume da karuwa, mutumin kirki, amma ya ɗauko hoton shi, ya ɗauko wata mata, sai a haɗa su har a ga inda suka gaisa, ga hannun shi, kwamfuta ta ɗauka ta miƙa shi, ita ma ta miƙo hannu su gaisa. A ya taho ya rungume ta, ta rungume shi, su yi magana, kin zo? Eh, na zo. Alhalin ba ɗaya kanwa biyu, ba abin da ya taɓa faruwa. Shi yana wata uwa duniyar, karuwar na wata uwa duniyar, ko hotonta na wata uwa duniyar, sai a ɗauko hoton sai a aikatar da hoton. Da yawa daga cikin wasu manyan malamanmu duk an yi musu irin wannan. To in ka je kana karar da irin wannan da harshenka, ai na ga malam wane da kaza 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 kaza, za ka yi ƙarya. To ashe a kowane lokaci mutum ya taka tsantsan da harshensa. Ba duk abin da ka ji ko ka gani za ka ƙarar ba. Sabila haka shine malam yake mana nasihar cewa ya kamata ga dukkan mutanen kirki masu falala da masu nagarta an yaqillu min al-kalami, su taƙaita su karanta maganganunsu, fi ma la ya'ani, ga abin da bai da wani amfani ko bai shafe su ba. Mun fahimta? So za mu tashi shafi na 361. A cikin matanin malam ya ce wala yaqrabu as-sa'imun nisaa bi wata'in. Mai azumi ba zai kusanci mata ba, ba zai kusanci iyalinsa ba, bi wata'in, ta hanyar taku, wala mubasharatin, ko ta hanyar runguma, Wala qublatin, ko ta hanyar sumbanta, lilazzatin, don jin daɗi, fi nahari Ramadana, a cikin wunin Ramadan. Da rana tsaka mutum ya sumbanci matarsa ko ya rungume ta ana azumi, to mutum ba zai aikata wannan ba. Wala ya haramu zalika alaihi fi lailihi, amma da daddare wannan bai haramta a gare shi ba, yana iya zakke ma iyalinsa. Mun fahimta? Malam ya ce wala ba'asa an yusbiha junuban min alwatai, babu laifi mutum ya wayi gari da janaba na jima'in da ya cikin dare, sai kwana da janaba bai wanka ba har garin Allah ya waye, alfijir ya riga ya fito da azumi. Malam ya ce wannan babu laifi, bai yi wani sabo ko wani zunubi ba. Wa man iltadha fi nahari Ramadan, wanda ya ji daɗi a cikin watan Ramadan bi mubasharatin, ta hanyar rungumemeniya, au qublatin, ko ta hanyar sumbantar iyalinsa, fa amza, hakan ya kai shi har ya fitar da maziyi, lidhalika, saboda wannan sumbanta ko runguma da yayi, fa alaihi alqada'u, ya zama wajibi akan shi ya rama wannan azumin, azumin ya lalace. Wa in ta'ammada zalika, idan kuma ya ganganci da gangan ya sumbanci matarsa ko ya ta rungume ta hatta amna, har sai da ba mazi ba ya kai ga ya fitar da mani, fa alaihi kafara, bayan ma ramuwa sai yayi kafara. Mun fahimta? Wannan gaban magana kenan, to mu kallo ta a cikin sharhin. Malam ya ce wa yanbaghi lis-sa'imi, ya kamata ga mai azumi aidan. Ke ashe akwai gabar da muka tsallake ko? Daga shafi na 360. An yu'azzima min shahr Ramadana ma azzama Allah. Mai azumi ya kamata ya girmama abin da Allah ya girmama na watan Ramadan. Watan Ramadan wata ne mai daraja. Allah ya girmama shi, ya ba shi karamomi daban-daban, ya ba shi martabobi daban-daban. To a matsayinka na musulmi ya zama wajibi ka girmama watan, ka rinka jin matsayi da martaba shi a cikin zuciyarka, ka rinka ganin yana da fifiko akan sauran watanni, ka rinka taka tsantsan duk wani abu wanda kake ganin zai zanto na kasawa ko aibu ko illa a wani lokaci, to sai ka fifita hakan ma a lokacin watan Ramadan. Ce kai, ai da Ramadan bai kamata in faɗi kaza ba, da watan Ramadan bai kamata in aikata kaza ba, da watan Ramadan bai kamata in ɓata lokuta da mintoci na a karan kawai ba. Ka rinka girmama watan Ramadan. Shine malam ke mana tambihi akan wannan. An yu'azzima min shahr Ramadan ma azzama Allah, ya girmama daga watan Ramadan abin da Allah ya girmama. Wannan min da malam ya ce min shahr Ramadan ba ta bi idiya ba ce, ba wai ka ware wasu kwanakin na Ramadan ka girmama ka bar wasu ba, a'a, min din za'ida ce lil bayani, an sa ta ne don ƙarin bayani kawai, ba don ta nuna wani ɓangare za ka girmama ba. Bi ma'ana dukan watan ake son ka girmama. Shine malam ya ce al ma'ana wa yu'azzima shahr Ramadan, wa yu'azzima shahr Ramadan alladhi azzamahu Allah. Mai azumi ya girmama watan Ramadan wanda Allah mai girma ɗaukaka ya girmama shi subhanahu wata'ala, bi ƙaulihi, da faɗinsa da yake cewa shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Shi kaɗai ne wata cikin watanni 12 da Allah ya ambace shi da sunan shi. Kafa bihi fakharan, wannan kaɗai ya ishi watan daraja. Watanni 12 ne, kuma Allah ya faɗa guda 12 ne. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah. Adadin watanni a wurin Allah subhanahu wata'ala tun da aka halicci sammai da ƙasai watannin nan suke, Allah ya ce wata 12 ne. To cikin wata 12 nan ba a ambaci kowane ɗaya da sunan shi ba sai Ramadan. Sai Allah ce shaharu Ramadan, watan Ramadan allazi unzila fihi alquran, ga darajar shi ta biyu, a cikin shi aka saukar da alqur'ani. A cikin shi aka saukar da alqur'ani.
Wanda duk wata darajar duk duniya da lahira tana da alaƙa da me? Da Alƙur'ani. Wannan shi ya kamata ku sani kuma ku sanar da 'ya'yanku. A daina ganin a ai karatun Ƙur'ani ne, a ai hadda Ƙur'ani, a ai wannan surar na iya, a rinƙa ba Ƙur'anin matsayi da martabar da Allah ya bashi. Ka rinƙa jin shi a cikin zuciyarka, saboda yana da wata irin ƙima da darajar da ta zarce ƙwaƙwalen ɗan adam gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya ɗauka. To shi yasa da Allah ya tashi na farko dai shi Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi a daren Lailatul Qadar, saukar farko daga Lauhil Mahfuz, inda nan ne matabbatar Alƙur'ani ɗin. To daga Lauhil Mahfuz aka saukar da shi zuwa Baitul Izza a daren Lailatul Qadar, saukar da shi gaba ɗaya a jumlace. Da aka kawo shi Baitul Izza, daga nan ne idan abu ya faru sai Allah ya ɗebo ayoyin ya ba mala'ika Jibril, sai a kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai laka Qur'ani yana da sauka iri biyu. Saukar farko ita ce saukar da aka yi mishi a jumlace a daren Lailatul Qadar. Sauka ta biyu ita ce saukar da aka rinka yi masa wa nunazzilu min alquran. Wannan sassaukarwar shi kuma an yi shi ne a cikin shekara 23. Shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. To wannan sauka ta biyu ita ce ta rinka zuwa sura bayan sura, aya bayan aya. Yau a kawo aya ɗaya, gobe a kawo sura biyu, jibi a kawo ayoyi uku, a haka aka gama saukar da shi. Masu bin diddigin ranakun da Alƙur'ani ya sauka suka ce Ƙur'ani ya sauka ne cikin shekara 22 da wata 5 da kwana 21. Shi ne ake haɗawa a ce ya sauka cikin shekara 23 na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan saukawa ta Alƙur'ani, farko inda Allah ya ajiye Alƙur'anin ɗin, Lauhul Mahfuz, ku ji yaban da Allah ya ma wurin. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. To a nan kaga an ce lalle shi Alƙur'ani sai aka jingina mai daraja ko? Karim, mai daraja ne. A ina? Fi kitabin maknun. Sai Allah ya ce a wani littafi tsararre mai daraja, shine Lauhul Mahfuz. Sakamakon Qur'ani da Lauhul Mahfuz, darajar Lauhul Mahfuz ta daga. La yamassuhu illa al-mutahharuna. Mala'iku da ke kai komo a wajen Lauhul Mahfuz, sai aka ce ba mai taɓa shi ko mai kusantarsa a can Lauhul Mahfuz ɗin sai masu tsarki tsarkaka waɗanda Allah ya tsarkake su daga kowane irin nakasa. Kaga saboda suna kusa da Qur'ani, Allah ya nassanta su da cewa suna da daraja, masu tsarki ne. Mun fahimta? To daga nan aka saukar da shi. To daren da aka saukar da shi, daren Lailatul Qadar, sai daren yafi kowane dare daraja a duniya. Me yasa? Dan an saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sannan ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Duka daren Allah ya daga darajar shi. Me yasa? A daren aka saukar da Qur'ani. Sabila ka daren ya samu darajar ne saboda saukar Qur'ani, sai ya fi kowane dare daraja. To daren shi kuma a cikin watan Ramadan aka saukar da shi, sai watan Ramadan din ya fi kowane daraja domin daren Lailatul Qadar da aka saukar da Ramadan din a cikin sa yake. Yasa sai Allah ya sake nassanta shi sai ya ce shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sabila ka kaga daraja Alqur'ani sai ƙara ma, ya ƙara ɗaga daraja watan Ramadan. To a mala'iku wanda ya fi kowa daraja mala'ika Jibril. Sababin shine shi aka ba saƙon ya kawo Qur'ani. A cikin mutane sai manzon Allah ya fi kowa daraja. Saboda me? Shi ake saukan ma Alƙur'anin yana karantarwa. To tunda shi zai isar da saƙon Alƙur'anin sai ya fi duk wata halitta Allah daraja. Da mala'ikun da mutane da sama da ƙasa da komi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane halitta daraja. Me yasa shi Allah ya zaɓa ya bashi saƙon Alƙur'ani ya karantar da mutane? Mun fahimta? To ba nan Alƙur'ani zai baka mamaki kawai ba. Garin da aka fara saukar da shi Ikira a garin Makka sai fi kowane gari daraja. Shi yasa Allah yake kira shi da suna litunzira Ummul qura, uwa alƙaryu. Duk wani birni a duniya Makka na gaban shi. Me yasa? Dan nan Allah ya zaba Qur'ani ya fara sauka. Daga shi a daraja sai me? Sai Madina. Sai Madina. Nan ma Allah ya daga darajar garin Madina. Mun fahimta? Saboda haka sai zama shine gari mai daraja na biyu bayan garin Makka, saboda Alƙur'ani ya sauka a cikin shi shekara 10, ya sauka a Makka shekara 13. Shi yasa hatta ibada a cikin garuruwan aka ninninka fiye da na kowane gari. In kai raka'a biyu a Makka, kana da ladan sallah 100,000 a wurin da ba nan ba. Sai kai raka'a 100,000 ta kamo raka'a ka biyu ta Makka. Haka Madina, sai Allah ya bata wannan daraja, in kai raka'a biyu sai kai raka'a 1000 a wani garin kafin ya kamo na sallar garin Madina. Tun me ba su wannan darajar? Alƙur'ani nan Allah ya zaɓa. A cikin Alƙur'ani babu wata sura sai Makiya sai Madaniya. Mutanen da su ne suka karɓi musuluncin, suka karɓi saƙon Alƙur'ani, annabi ya rinka karantar da su Alƙur'ani, sai Allah ya ɗaga darajarsu. Su duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, da su ake. Su ne na farko kafin kai ɗan curkufi ka zo ka shiga ciki. Aya 83 Allah yana kiransu ya ayyuhal ladina amanu, to da su Abubakar da Umar ake kafin kai a zo kanka. Sannan bai isa ba sai da Allah ya rinka ambatonsu a cikin Alkur'ani. Ya rinka ambatonsu. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Su din ne. Su ne muhajiruna wal ansar. Haka Allah ya rinka ambatonsu, waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da waɗanda suka yi Madina. Saboda haka Allah ya ɗaga darajarsu. Yau duk duniya ba waɗanda ake ambatansu suka fi kowa daraja kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa bayan annabawa. Me duka me ya ba su wannan daraja shine Alqur'ani. To wannan daraja haka take saukowa. Gwargwadon alaƙarka da Alƙur'ani, gwargwadon yadda Allah zai ɗaga daraja ka duniya da lahira. Gwargwadon hidimar da kai ma Alƙur'ani, gwargwadon yadda Allah zai ɗaukaka ka duniya da lahira. Ina jin Malam Abubakar Muhammad Gumi ba kuɗi ya raba wa mutane ba, ba mulki yayi ba. Me ya zauna yayi? Karantar da Alƙur'ani da tafsirinsa, ya rubuta na Hausa, ya rubuta na Larabci, ya kwashe shekaru 40 yana karantar da shi. To ka gaya mu mai daraja shi yanzu a cikin mutanenmu da suka rage suke raye. Me yasa? Hidimar da ya ma Alƙur'ani. Yau duk waɗanda suka yi zamani tare, wasu duk sun daɗe da mutuwa, an daɗe da mantawa da sunayensu, amma ban da nashi. Saboda hidimar da suka yi ma Alƙur'ani. To kara an yi masu mulki da yawa sun yi mulki a ƙasar nan, da yawansu an manta da su. Wani ko sunan shi in an ambata, musamman yaran da suke na baya-baya ba su san shi ba, amma sun san Sardauna. Me yasa? Ya taimaki malam ya za a yaɗa Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya tsara ambaton shi. Da an samu garin maguzawa sai ya ce malam ga wani gari mu je kai musu wa'azi a musuluntar da su. Malam ya musu wa'azi ya ba su kalmar shahada, shi kuma ya ba su riguna. Da haka Allah ya tsara zuri'a, sai ya tsare martabar, sai ya ɗaukaka ambatonsa. To wannan abin haka yake tahowa fa. Haka yake tahowa, kuma ka sa ido da kyau ka gani ko a zamaninka. Allah ya ji kan Malam Jafar. Ku diba hidimar da ya ma Alƙur'ani.
Ku diba yadda Allah ya tsara ambatonsa. To sabila haka Ƙur'anin nan Allah ya zaɓi watan Ramadan, duk wannan darajar ya haɗa ya bashi, ya sanya shi a cikin watan Ramadan ya sauka. Kuma ya sauka a daren Lailatul Qadar. Wani abin da zai baka mamaki, surar da ta magana akan sauka Alƙur'ani akan daren Lailatul Qadar, to malamai masu bincike da bin diddigi da suka bi sura, suka bi sura, suka bi sura, sai da suka gano wata mu'ujiza da ke cikin shi da zai nuna maka me matsayin Alƙur'ani ɗin da radda aka saukar da shi da kwana da date ɗin da aka saukar da shi, tare da babu nassi ko ayar da ta bayanin ga number ranar, amma dai an san Lailatul Qadar aka saukar da shi. Sannan hadisai ba su fito ƙarar sun ce rana kaza ba, sai dai malamai sun kakasu a ce a neme shi a mara, sannan a nemi daren Lailatul Qadari 21, 23, 25, 27, 29. Haka ne? Saboda haka haka ake ta ibada a ce dai kwanaki 10 ƙarshe. Amma da masu tsananta bincike suka gano wata mu'jiza ta Alkur'ani, sai da suka gane daren Lailatul Qadar bidabt shine daren 27. Daren 27 kuma a cikin sura suka gani. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Kaga magana Alkur'ani ake. Inna anzalnahu, mun saukar da shi Alkur'ani, sai Allah ce fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadar khairun min alfi shahr. Tanazzalu al malaika war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. To idan ka ɗauki wannan suran, Allah ya yi amfani da kalmomi 30 a cikinta. Kalma nawa? 30. Kalmomin nan guda 30 da aka gina sura a kansu su ne adadin kwanakin watan Ramadan. Mafi ƙurewa kwanakin watan Ramadan 30. Yanzu kana ɗaukan mishaf ka ƙirga za ka same su haka. Amma mu ƙirga tare da ku. Inna anzalnahu ɗaya, fi lailati alqadar, wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadar khairun min alfi shahar. Tanazzalul mala'ika warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'i alfajar. To akwai harafin da muka tsallake. Inna, haka ne. Inna shine na ɗaya, anzalnahu na biyu. To in ka haɗa sun zama nawa? Mun ga 30 ko? To kana zuwa ka ce salamun hiya hatta matla'il fajar. Amincin Allah na cikin ta, ita me daren Lailatul Qadar. Amincin Allah hiya wannan daren. To hiya ɗin kalma ta nawa ce? Fara daga can ƙarshe. Salamun hiya 27 ko? Hatta matla'il fajar. Saboda ka hiya ɗin ita ce Sai Allah ya aje hiya a daidai namba na kalma 27. Mun ji ɗaya? To ka ɗauki Lailatul Qadar ɗin. Kirga haruffanta. Lailatu. Kaga lamun, ya'un, lamun, ta'un. Harfa nawa? Alƙadar. Alif, lam, ƙaf, dal, ra'un. Harfa nawa? Hudu ga biyar nawa? To tara ɗin nan su ne suka yi magana kan daren Lailatul Qadar ko? Harafi tara. To so nawa aka ambace su a sura? So uku, tara so uku. Mun gane? Kaga duka wannan Lailatul Qadar din gaba ɗaya akan daren aka yi magana, to hatta haruffanta sai da suka ba da haruffa 27 a sura. Da aka zo can ƙarshe inda za a yi maganar salamun hiya, sai aka ajiye ta 27. Da mu'ujizar lissafi kawai wasu malaman suka ce daren 27 shine daren Lailatul Qadar. To irin wannan Qur'ani da ke cike da wannan mu'ujizar, Allah ya zaɓi watan ya saukar da Alƙur'anin. Shin dan Allah wannan watan ya cancanta kai wasa da shi? Ya cancanta ka saba ma Allah a cikin shi? Bai kamata ka girmama shi ba? Shine malam yake gaya mana. Shi yasa malam ya kawo shi a wata sedara dan ka gane ba fa wasa ba ne ladda duk Allah ya kai ka ga ka a watan Ramadan to ya fa maka gata. Ba magana sakaci, ba wasa da wannan watan. Saboda meye matsalar? Yadda za a ninka ma lada haka zunubi yake in kai za a ninka maka ninkin ba ninkin. Saboda haka zunubi a Ramadan ba daidai yake da zunubi a wani watan ba, kamar yadda aikin lada ba daidai yake da aikin lada a wani watan ba. Mun fahimta? Shi yasa malam ya ce wa yu'azzamu min shahr Ramadan ma azzama Allah. Ya girma mutum ya girmama daga watan Ramadan abin da Allah mai girma ɗaukaka ya girmama. Saboda mene? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Mun fahimta? To da me zaka girmama watan? In aka ƙyale kowa dan bid'a sa kirkiro wani abun sai a ce za a girmama shi da wannan abun. A'a, sai malam ya ce bi qira'atil qur'an. Ba abin da zaka girmama watan Ramadan da shi mafi kima da daraja kamar ka karanta alqur'ani a cikin shi. Saboda manzo Allah sallam da mala'ika Jibril duk watan azumi mala'ika Jibril na zuwa yana ƙara koyar da shi alqur'ani. So biyu sai ya sauka biyu a cikin watan Ramadan. Duk watan Ramadan sai mala'ika Jibril ya zo ya sake karantar da manzon Allah. Ashe muraja'a alqur'ani suke, mala'ika Jibril na muraja'ar, manzon Allah na bin muraja'ar, suna muraja'a alqur'ani. Sabila ka aikin falalan da yafi kowanne bayan azumin da kake a bakinka to shine karatun alqur'ani. Wa zikir, sannan kuma ka ainihin girmama watan da yawan zikiri, wasu yamu da yin azumin, wal qiyam da tsayuwa ta sallah da nafilfili a cikin dare da nafilfilin rana duk ka kiyaye, wasu sadakati, sannan kuma ka girmama watan da yawan sadaka. An ce manzo Allah ya fi kowa kyauta, ya fi iskar bazara da take tasowa tana albishir ga ruwan sama, to manzo Allah ya fi wannan iskar kyauta. Amma kana ajwadun nas fi Ramadan, sadda yafi kowanne kuma yawan kyauta shine a watan Ramadan, da yawan sadaka da ungo-ungo. Wasairil ibadat, ka yi ƙoƙari ka girmama watan ta hanyar sauran ibadoji. Wa yukrahu ta'zimuhu bitazwiki, an karhanta, an kyamaci ka rinka girmama watan Ramadan da ƙawace-ƙawace da kayayyakin ado kamar ranar Idi. Mun fahimta? Ba da tazwik ake girmama watan Ramadan ba. Me at-tazwik shine at-tahsin wa tazyin. Kawai dan wata ya zo shikenan, kamar yadda 'yan Kirsimeti ke yi, a hau kullal kyalle, ana sa gulob gulob, ana canza ɗinki, ana ƙawata abu. Mun fahimta? To wannan at-tazyin din, ana kunna candle candle irin yadda Kiristoci ke yi, To kai ma tun da Ramadan ya zo, su an Kirsimeti ya zo suna yin irin wannan, kai kuma ka ɗauko tun da Ramadan ya zo kai ma bari kai. Shine malam ya ce makaruhi ne, an kyamata, ba a so. Mun fahimta? Amma ba laifi ba ne kai kwalliya, ka sa kaya masu kyau, ka sa turare, ka zauna kana karata Alƙur'ani. A ka ɗan canza fentin gidanka, a masallacin unguwarku an canza mai fenti ya yi kyau, wannan ba laifi ba ne. Amma at-tazyin wal wuqud, yin ƙawa sannan kuma da kukkunna fitiltilu, kendil kendil, irin yadda arna ko mabiya wasu addinai ke yi na girmama ranakun ko kuma watan ibadarsu, to wa irin wannan tazyin din ba a san shi a watan Ramadan. Me aka fi so ka ƙawata watan Ramadan da shi shine azzikir wa du'a was sadaqati wa qira'atil Qur'an da sauransu. Mun fahimta? So kar kai irin biki ko ƙawatawa irin ta 'yan maulidi. A watan Ramadan watan ibada ne. Na'am.
Kan Ramadan ta zo da fentin masallaci.
Wannan babu laifi. Ko kai ka canza ɗinkuna, kai ma iyalanka ɗinki, ka sa turare, ka sa kaya mai kyau, ta karatun Alƙur'ani ana ibada, babu laifi. Amma ado da za a ce a wannan wata ƙawa ce na irin yadda misali dai, babban misali shine ka ɗauki al'adu irin yadda Kiristoci ke ƙawata abin nan ɗinsu. Eh, balan-balan a ɗaura, a kunna kendil kendil, a yi wane ne. Mun fahimta? Wasu ma har su yi wani cake, wasu su yi dafe dafe, a ta abubuwa. A'a, ba shi ne ake buƙata wajen girmama watan Ramadan ba. Shi an fi son girmama shi da harkokin ibada. Wani hawa zalika da makamancin wannan. Malam ya ce wala yaqrabu bi dammin ra. Ana iya cewa yaqrubu, ana iya cewa yaqrabu. Mun fahimta? Shine malam ya ce wa fatiha, da yi mata fataha, wa huwa al-afsahu. Idan aka yi mata fataha din aka ce wala yaqrabu, shi yafi fasahar larabcin ta fi fita, li kauniha lugatul Qur'an, domin sa fatahan shine Alqur'ani yayi amfani da shi. Saboda me? Saboda Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa a cikin Alqur'ani, fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun, bai ce taqrubuna ba. Shi yasa sai ce ka sa fataha din, wala yaqrabu yafi fasaha. Wallahu alam. Wannan kalkale kalkale ne irin na mai sharhi din. Mala ya ce wala yaqrabu sa'imu, mai azumi kada ya kusanci annisa a mata, bi wata'in, ta hanyar taku, wala mubasharatin, ko ta hanyar runguma, wala qublatin, ko ta hanyar sumbanta, lillazati, don jin daɗi. Mun fahimta? An kawo wannan kalma ta lillazzati domin dalili na iya sa ka rungumo mata ka kila bata da lafiya, ya kan rungumo ta don ka bata magani. Wannan ya shiga ciki? To shi yasa sai mata kaidi da lillazzati, runguma ko sumbanta wacce take ɗauke da sinadari na jin daɗi. Malam ya ce ammal wata'u fa haramun. Takun iyali ko kwanciya da ita saboda wasu wasan yana iya kai su ga haka, to yin wannan haramun ne gaba ɗaya. Domin ka zo bakin boda, kana ƙoƙarin ka kai wasa da ibada. Sabila haka wannan haramun ne ijma'an, bisa ga ijma'in malamai. Wa amma ma ba'dahu, amma abin da aka ambata bayan taku din kamar su mubashara da sumbanta, malam ya ce faƙila haramun. Wasu malamai sun ce haramun ne, wakila makaruhun, wasu sun ce a'a, makaruhi ne ka sumbanci iyalinka. Wa yumkinu an yuqala la tanafi, to za a iya cewa babu ba korereniya tsakanin wanda suka ce haramun ne da wanda suka ce makaruhi ne. Fatahlimul hurmata, fatahmilul hurma yana iya ɗaukar ka sumbanci iyalinka kana azumi ko ka rungume ta kana azumi haramun ne idza lam tu'lamu salama, idan ba a fahimci ko ba a san ba tabbas ɗin za a kuɓuta.
Mun fahimta? Ba tabbas ɗin idan an yi mubasharan ko an yi sumbantar za a kuɓuta, azumin ya zauna lahiya lau, ba a samu fitar wani abu ba. To ba tabbas. To in dai ba tabbas, muddin kai mubashara ko kai sumbanta wani abu na iya biyo baya a yadda ɗabi'a ka take, ko kuma a kana jin sha'awa, kana jin high tension da lalle in aka samu wannan wani abu na iya biyo baya, to yin mubasharan ko kumla ɗin haramun ne. Mun fahimta? Wal karahata, yana iya kuma zama makaruhi haithu ulimat, idan aka fahimci za a iya kuɓuta. Kamar me? Kamar waɗanda suka ɗauki wannan sumbantar al'adarsu, kamar Turawa da Larabawa sun ɗauki wannan al'ada. Miji in zai fita zai ce hai hai, sai ta taho da gudu, sai sumbance ta, sai ya waje. Wannan sumbantar sun ɗauke ta al'ada, ba ta motsa sha'awa, ba ta da wani tasiri. Mun fahimta? To kaga wannan ulimat, an san za a iya kuɓuta, ba matsala. Ko ya saba duk in ya dawo gida za ta taho da gudu ta mai oyoyo mai gida, ta rungume shi, ta karɓi kayansa, kamar yadda Turawa kan yi ko Larabawa. Mu al'adar mu ta Hausa wannan in dai kaga ya faru to wani abu zai biyo baya. Mun fahimta? To amma su a al'adance haka rayuwar take. To kaga su a wajen su meye? Makaruhi. Amma kai a wajen ka fa haram, dan ba tabbas za a kuɓuta. To amma su wannan ya zama al'adar su, akwai tabbas din za a yi haka ake rayuwar, ba kuma abin da ake ji. To shine malam ya ce babu korereniya tsakanin wancan da wannan. In an fahimci za a kuɓuta to makaruhi, barin shi shi yafi. In an fahimci ba za a kuɓuta ba to haramun kwata-kwata kan ma a kusanta. Mun fahimta? Malam ya ce wa muhassiluhu annahu yukrahu lishaykhi wa shab. Abun fahimta in ka tattara wannan bayani na malam, za a fahimci cewa makaruhi ne, an kyamaci mutum ya sumbanci iyalinsa, lishaykhi ko da tsoho ne shi, wa shab haka ga saurayi, rajulan namiji, wa imra'atan haka ita ma matar, duka haram, makaruhi ne gare su. Idan kuma ba za a kuɓuta ba ya zama haramun. Mun fahimta? Sai malam yake cewa makaruhi ne li shaykh wa shab rajulan aw imra'atan an yuqabbila zawjahu zawjatahu, ya sumbanci matarsa, aw amatahu ko baiwarsa, wa huwa sa'imun alhalin yana azumi, aw yubashira ko kuma ya rungume meniya, aw yula'iba ko ya wasa da iyalinsa. Duka wannan makaruhi ne yin haka, a wani lokacin kuma yana iya zama haramun. Wa kadhalika an yanzura aw yadhkura, haka nan yana iya zame maka haramun mutum ya ƙura wa mace ido da kallo, ko a hoto ko a TV ko a titi. Kana azumi ka ƙura wa mace ido da kallo, kallo na sha'awa, shi ma wannan ya shiga wannan layin, makaruhi ne. In ulimati salamatu, in an san za a kuɓuta makaruhi ne, in ba za a kuɓuta ba haramun ne. Hakanan kuma an yazkura, mutum ya zauna kuma ba mata a kusa da shi, amma sai ya rinka tunawa, ya rinka tunani na wani abin da ya faru, sai ya fara jin sha'awa. To in irin wannan tunanin ya zo maka kana azumi, yi ƙoƙari ka tashi ka shiga wata sabgar, jawo ayoyin Qur'ani ka fara karantawa. Amma an ka zauna ka ci gaba da tunanin, to yin hakan makaruhi ne shi wannan tunanin. In wani abu ya biyo baya to zaka ji hukuncin shi a gaba. Mun fahimta? Duka wannan makaruhi ne idza alima min nafsihi assalama. Makaruhi ne idan mutum ya san cewa zai iya kuɓuta daga ransa. A ranka ka san dan ka tuna budurwarka ko matar aurenka, kana wani gari ka tuna matarka, to wannan tunanin ka san ba zai haifa ma da komi ba, tunani ne dai kawai ka tuna masoyiyarka shikenan. Mun fahimta? Ko kuma ka ɗauko hotonta kana dubawa, kana da yaƙinin cewa ba abin da zai biyo baya, to yin hakan makaruhi ne.
In an samu aminci cewa za a kuɓuta min maniyin, daga maniyi, wa maziyin, da fitar maziyi. Wa in alima adam salamati, idan kuma an fahimci cewa a'a, ba fa za a iya kuɓuta ba, in fa ya zauna ya fara kallon hoton nan wani abu zai biyo baya, ko in ya fara tunani wani abu zai biyo baya, au shakka fiha, ko kuma mutum ya shiga shakka, kai in fa ne na ga hoton nan ko na tuna wance za a iya samun matsala ko ba za a samu ba, ko in dan tuna ko ka in tuna, kaga ya shiga shakka, to hukuncinsa ɗaya da yaƙini. Shine malam ya ce fiha hurimat, to nan an haramta. An haramta ka yi tunanin, an haramta ka kalli hoton ko a fili ka ƙura ido. To yana iya haramta idan an yi shakkan ba za a kuɓuta ba, ko ana da yaƙinin ba za a kuɓuta ba. So an ban mutum ya zama hajiju nafsihi, mai makan shi hukunci. Akwai sadda zai iya kuɓuta, akwai sadda kuma yana high tension ba zai iya kuɓuta ba. To nisanta shi yafi. Wallahu alam. Mun fahimci wannan? Wala ya haramu zalika alaihi fi lailihi. Amma duk waɗancan abubuwa da aka ambata na jima'i, na mubashara, na ƙubla, to duka wannan bai haramta ga mutum ba a cikin daren watan Ramadan, illa an yakuna mu'takifan, sai dai in yana itikafi. Idan kana itikafi a masallaci, to wannan hukuncin shi ɗaya da rana. Yadda ya haramta da rana, haka duk waɗannan abubuwan suka haramta gare ka da daddare. Aw sa'iman fi kaffarati zuhari, ko mutum yana azumi, to amma azumin na kafarar zihari, azumin kafarar zihari, mutum ne ya mata shi zihari, ya ne ya mata zihari, ta ɓata mai rai, dibe ta, ya ce ina rantse miki in kika ga na sake kwanciya da ke kamar na kwanta da uwata. To ya nisanta ta, ya yi mata zihari, ko ce bayan shi kamar bayan yadda ya haifa, shikenan ya yi mata zihari. To me zai sa ya dawo ga matarsa? Daga lokacin fa ba zai iya taɓa ta ba, shikenan. To sai ya yi kafara. Kafarar zihari kuma zai yi azumin wata 2 a jere. To sadda yake wannan azumin, kaga abin da ya haramta gare shi da rana, to haka ya haramta gare shi da daddare. Kaga ya kira maka shi ruwa ko? To shine malai yake cewa wannan duk in kana wani azumin ko azumin watan Ramadan, komai ya halatta gare ka da daddare, amma sai in kana itikafi ko kana kafara zihari. Nan da ranarka da darenka duk ɗaya. Kaga wannan discipline ne babba ko? Wannan ba maganar da muke ba kenan, ka koma babin. Akwai zaɓin ciyarwa. Ayat ta yi bayani ko? Na'am. Sai mene? Ina muka kwana? Sai dai yana kafara ta zihari. To nan da ranan ma da daren da ɗaya, fa yastawi indahu al-lailu wan nahar. Daga nan da daren shi da wuni duk sai su daidai. Fa in fa'ala shay'an min dhalika wa huwa sa'imun. Idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin abin da aka hana ɗin can, na rungumar matarsa ko sumbatarta ko yin wasa da ita ko tunaninta ko kallon hotonta ko kallon dirinta a zahirin shi, a zahirinta, to in ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan, wasalima fala shay alaihi. Aka gama lahiya, mazi bai biyo baya ba, mani bai biyo baya ba, azumin shi na nan ba laifin komi akan shi. Mun fahimta? Wa in anzala fa alaihi alqada. Amma idan har wannan ɗaya daga cikin abubuwan ya sabbaba mishi maniyi ya fito daga gare shi, to fa alaihi alqada wal kaffara, sai ya rama azumin kuma sai yayi kafara. Fi nahar Ramadana, a cikin wunin Ramadan. Thumma sarraha bi mafhumi hadha ziyadatun fil idahi faqala. Mu ci gaba.
Ina masu lokacin? Da saura ko? Sai malam ya ce wala ya harmu zalika. Sai malam ya yi bayani akan wannan gabar na cewa idan da daddare duk abin da aka hana ka da ranar can to bai haramta gare ka da daddare ba. Shine malam ya ce wala ya harmu zalika, yin duk waɗannan abubuwa ma da kira abin da aka ambata min alwata'i na taku wal mubasharati da rungumemeniya wal qiblati da sumbanta, to alaihi bai haramta akan mutum ba, ai ala sa'ima akan mai azumi fi lailihi a cikin daren Ramadan, ai lailu Ramadan a daren Ramadan, li qaulihi ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki ya ce uhilla lakum lailatas siyamu rafathu siyamin rafathu ila nisaikum, an halatta muku yin wargi na iyali a cikin daren Ramadan da iyalinku. Mun fahimta? Wa inna ma yastawi al-lailu wan nahar fi haqqil mu'takifi, dare da wuni suna daidaita ne kadai a haƙƙin wanda yake itikafi, wa sa'imu kaffarati zihari, da kuma wanda yake azumin zihari. Mun fahimta? Wala ba'asa an yasbiha as-sa'im, wala ba'asa an yusbiha as-sa'imu, babu laifi. Wala ba'asa an yusbiha junuban, babu laifi mai azumi ya waye gari da janaba min alwata'i na saduwa da yi da iyalinsa, wa man iltadda fi nahari Ramadan bi mubasharatin. Amma fa ka sani wanda duk ya ji daɗi a watan Ramadan ta hanyar mubashara. Mun karanta matanin ko? Ba mu karanta ba ko? To muna cikin karatun matani. Wa man iltazza fi nahari Ramadan, wanda ya ji daɗi fi nahari Ramadan a wunin Ramadan bi mubasharatin ta hanyar rungumemeniya au kumlatin ko sumbanta, fa amza, har hakan ya sabbaba mishi fitar maziyi, lidhalika fa alaihi alqada'u, sai ya rama azumin. Wa in ta'ammada zalika, idan ya gangancin haka hatta amna, har mani ya fito masa, fa alaihi alkaffaratu, ladan sai yayi kafara.
Ba fa cewa ya ladin zai fara.
Ina ba ladan labari ne, shi wancan mai azumin sai yayi kafara. Allah kai mana muwafaka. To mu dasa aya now.
An tashi addu'a sa malam Murshid wanda sai karatu ran Laraba. An mai jir a ido.
Ikon Allah.
Mai aiki.
Ɗaya daga cikin alarammominmu malaman Alkur'ani a wannan majalisi, Malam Awwal Murshid, an yi mishi aiki a ido, muna fata Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah kai mana muwafaka. Na'am, sai mu dasa aya a nan, sharhin ma ji shi sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Akramakallah.
Ƙarƙashin wannan karatu nake son da ya samu dama a fitar da lacca ne mata take Ramadana gata na. Gaskiya dan
Masha Allah. To, kun ji na'ibi ya ba da shawara. Saboda la'akari da ya da ilmomin da ke cikin waɗannan bayanai na Ramadan, da da yawan mutane ana azumi shekara da shekaru, amma wallahi hatta mu da muke karatun nan muke zaune ba ku ba, hatta ni da nake karantar da ku akwai abin da sai sanadiyar karatun nan na fahimce shi. Mun fahimta? To ballantana sauran al'umma, sai yake ganin akwai buƙatar a shirya wata lakca da za a yi mata take
Ramadana gata na.
Ramadana gata na. Mun fahimta? To ina ganin to sai mu samu ranar ƙarshe wacce kila daga ita za a kulla karatu. Idan aka tantance ta, to sai a mai da ranar ta zama ranar wannan lakcar. Kuma idan aka tashi lakcar, to sai a yi ma lakcar taron dangi. Sai mu ɗauko faƙihin malamin nan, Malam Murtaza Nasir, ya yi mana research da bincike akan wannan maudu'i da ɗan abin da muka rora, za mu yi ƙoƙari mu talhisin abin da wannan karatun ya karantar da mu, to sai mu haɗa shi, sai a gabatar da shi a matsayin lakca, malam ya yi ta'aliki, shikenan sai ya zanto wata lakca mai zaman kanta in Allah ya so. Ga liman yana nan da su malam na'ibi, sai a yi ma maudu'in taron dangi. Idan wannan ya taɓa wannan ɓangaren, wannan ya taɓa wannan ɓangaren.
Kuma ina ganin idan har maudu'in zai yi faɗi, to za mu iya bashi rana biyu. In an yi wannan satin, sati na ƙarshe kuma sai a ƙarasa. Ya muke gani? Zai yi haka? To Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Allah kai mana muwafaka. Na'am. Wa alaikum assalam.
Kafin su yi tambaya.
Wannan rakwajin na yau, iya inda aka zayyano darajar Alƙur'ani, to mana da shi, a tura mana kowa ya samu ya riƙa bitan shi har ya zauna.
Ladan.
Na sai da wani.
Ladan kaji.
Na sai da wani. Assalamu alaikum warahmatullah. Ina ga insha Allah bisa ga wannan bayani da malam yayi, dama idan ba ku manta ba, duk ƙarshen shekara Ramadan muna shirya lecture akan nishaɗatu Ramadaniya wanda yana da alaƙa da halƙoƙin Alƙur'anin. To yanzu haka muna shirye-shirye insha Allah ƙarshen Sha'aban, ba ƙarshen Sha'aban ba, yanzu za mu shiga Rajab. Idan Rajab muka shanye shi, satin farko za mu yi musabakan Alƙur'ani a matsayin shine jarabawan dukkan wa'innan azuzuwan halka ɗin. So idan mun gama musabaka, zai rage mana saura kwana 10 ko saura kwana 8 azumi. To a wani lokacin muke gabatar da muhadarori akan watan Ramadan guda biyu, wanda ba za mu manta ba kusan shekara kusan 2 kenan muna yi. Don haka ina ganin tunda an kawo wannan maganar, sai mu ce mu roƙi malam shi ya amsa akan cewa wanda za su gabatar da wannan muhadara na maraba da Ramadan dama a wannan ɗin.
Alhamdulillah.
Zaka sai mu shirya shi a matsayin naduwa kamar yadda malam ya ba da shi. Maimakon lecture sai zama to naduwa, wanda kamar yadda ya faɗi da shi da alƙali, idan mun roƙe shi ya ba da wannan daman ya amsa, da kuma chief imam, sai su niƙe muna wannan abu nan ɗin gaba ɗaya. So haka insha Allah muna fatan hakan zai zama to abun karɓuwan Allah yadda. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To Allah kai mana muwafaka. To daga kai sai mu rufe.
Malam, afuwan da tambayar da zan yi ya shafi dai azumi ne, inda ake faɗin cewa siyamu yawmu Arfa khairun min ayyamid duniya. To ya za mu haɗa wancan nassin da wannan afwan?
Ibn Taymiyyah a cikin fatawarsa ya amsa maka wannan tambayar. Saɓani ake tsakanin wunin Arfa da daren Ramadan, Lailatul Qadar, wanne yafi daraja? Kowanne na da manaƙib ɗinsa. To sai Ibn Taymiyyah yake cewa idan an yi la'akari da dare, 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 daren Lailatul Qadar shi yafi kowane daren duniya daraja. Idan an yi la'akari da wuni, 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 wunin Arfa shi yafi dukkan wununuwan duniya. So ba cin karo da juna. Shi wancan Lailatul Qadar aka ce, wannan kuma yawmu Arfa aka ce. Ka fahimta? Allah ya mana muwafaka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم. الحمد لله رب العالمين.